Gaskiya fara bari na yi fim shine fim ɗin Mansur. Shine fim ɗina na farko da aka fara bari na yi.
Gabanin fim ɗin kin taɓa fitowa a wani fim ne? Domin ku kin taka muhimmiyar rawa, kusan za a yi kin burge mutane.
Eh to, gaskiya daman can ina da shirin, ina son fim tun dai ina karama, ina sha'awar fim ɗin Hausa. To har dai haka na fara girma, na girma na ce zan yi fim a gidanmu. Babana ya ce gaskiya bai yadda ba, ba zan yi fim ba. To haka dai ina ta cewa ina so, ina cewa ba zan yi ba. Wata ran in yi shiru kawai na haƙura saboda ba sa so. Saboda ko na je na yi ba zan samu abin da nake so ba.
To ya aka yi aka bar ki ka fara fim ɗin?
Yanda aka yi aka bar ni na fara fim, Sarki Ali ne ya ce min zai je gidanmu ya yi magana da babana. Sai na ce mishi to shikenan, zan gaya mishi. Bayan na koma gida sai na je na samu babanmu nake mishi magana. Sai ce to shikenan, babu damuwa, Allah ya kawo su. Bana mantawa ranar Juma'a ne kuwa. Ya je, yana zuwa babanmu ya ce to gani nan ya bar ni na yi fim, ya bashi ni amana. Ya ce to shikenan, sai dai aka ɗan yi min faɗa dai wanda ba za a rasa ba.
Dama a fim ɗin Mansur ke aka shirya za ki fito jarumar fim ɗin?
A'a, ba saboda ni ba ne aka rubuta fim ɗin Mansur. Asali ma ba ni ce a ciki ba, amma dai ina cikin fim ɗin. Akwai fitowa da zan yi guda biyu a cikin fim ɗin. To bayan dai mun je wurin shiru shiru, wanda za a saka ta a cikin fim ɗin bata zo ba. Shi kuma an irin dai bata zo ba, ana ta jiranta bata zo ba. Sai a wurin mata daman suna da yawa, muna da yawa mata a wurin. Sai yasa gaba ɗaya aka kirawo mu, sai ya zaɓe ni da ni da wata. Mu biyu, sai ya ba mu script ya ce mu karanta minti 5 mu zo mu gwada mishi. Ya ba mu muka je, ita yarinya tana tura ni, ma ina tura ta. Ina cewa ta fara zuwa, ita ma tana cewa fara zuwa. Kawai dai sai na tafi. Ina zuwa, to bayan mun yi scene ɗin da ya samu muka karanta, kawai sai na ga mutanen wurin an fara dariya ana iyo. Sai kawai na ga an je an ce to aje a fara aiki.
Ga cikin fim ɗin an yi waƙar da aka kin yi rawa sosai, kina ta juyi kamar mazari. Dama kin iya rawar fim ɗin ne? Kin san waƙar, kin yi rawar kafin a ce an baku an zo an saki a cikin wannan matakin da rawar da zaki taka?
Eh, dole za a nuna min yadda ake so na yi. Da aka nuna min yadda ake so na yi, to shine na yi hakan.
Bayan fim ɗin Mansur kin yi wani fim ɗin ne ko wasu fina-finan haka?
Eh, na ƙara.
Za su kai guda nawa?
Za su yi guda biyar zuwa shida.
Dama can an shirya za ki yi su ne kafin Mansur, ko kuma a yin fim ɗin Mansur shi ya buɗe miki hanyar har mutane suke baki fim fina-finan su kina yi?
Fitowa ta a Mansur shi yasa mutane suka ringa bani fina-finan su.
Iya batun karatu fa?
Tun da na yi kandi da na gama secondary school ɗina ban ci gaba ba, amma zan ci gaba yanzu.
Amma ba kya ji karatu zai hana ki fim, ko kuma fim ɗin ya hana ki karatu yadda ya kamata?
Ba wanda zai hana ni kowanne.
To ya batun aure fa? Kina da shirin ya aure tunda ki shigo harkar fim yanzu wata da kafar dama, kuma ki shigo ga dangadan, sannan kina so ki karatu?
Ba harkar fim ce kaɗai a gabana ba. Ko yanzu na samu mijina wanda nake so yake so na, zan aure shi kuma zan ci gaba da karatu na a gidan mijina.
Kuma fim ɗin fa?
Ai idan aka yi aure ba a yin fim.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ni dai suna na Maryam Yahaya. An haife ni a unguwar Goron Dutse. Na yi firamare ɗina a Goron Dutse Yadwa, sannan na koma Kuntau. Na yi Boka Mubarak Janguza secondary school ɗina. So daga nan dai gaskiya ban ci gaba ba.
Kamar yaushe ne kika shiga masana'antar Kannywood?
Eh to, gaskiya shekara 3 kenan ma yanzu.
To gashi daga shigar ki sai ake ganin tauraruwar ki ta haska kusan a lokaci guda. Shin kina ganin akwai wani abu da ya jawo haka?
Eh to, wannan duk yin Allah ne. Dagewa da mu'amala da mutane da biyayya kuma da addu'a.
Na san ba za a rasa wasu 'yan ƙalubale ba.
Eh, ka san mutum duk abin da zai yi a rayuwarsa dole zai samu ƙalubale. To ni ma dai na same su, amma dai ba tare da wata matsala ba, komai an yi sarkin ɗin shi.
Da gaske akwai wanda za ki iya faɗa mana?
Eh to, gaskiya sanda zan shiga fim babanmu bai yadda ba, babata ba ta yadda zan yi fim ba. Ina son fim sosai, amma kuma duk gidanmu ba su yadda ba. Daga ƙarshe Sarki Ali ya je tambayi babana, babana ya bari nake fim.
Da nasarori ne kika cimma a wannan sana'a?
To gaskiya babu abin da zan ce wa da fim sai dai godiya, in gode wa Allah, in gode wa masana'antar nan, saboda ni dai na ji daɗi.
Wato kin ji daɗi a kuma?
Eh to, a ƙara to ni dai gaskiya burina in ci gaba da fina-finai na kafin har Allah ya fito min da mijina in yi aure, mutane su ci gaba da nishaɗantuwa. Eh to, gaskiya bana waƙa, sai dai in an yi waƙa na hau, amma na taɓa waƙa sau ɗaya.
Wai yaushe Maryam za ta yi aure?
To, ai da aure da mutuwa duk lokaci ne. Idan lokaci na yi zan daga. Babu mijin ne, ku fito ku zo ka aure ni.
Yanzu za a iya cewa rashin miji ne ya hana Maryam
Shi ne, shi ne. Kusan maza na wuya yanzu.
Da dama ni inda ma ya sha wahala da ni a wurin shooting ɗin wurin soyayya ne, dan ni gaskiya ba wani soyayya nake ba, ba ta gabana. So ni inda ma aka fi shan wahala da ni, inda yake so in zauna in lanƙwasa murya in ta magana ina ai soyayya ina lanƙwasa murya, ni kuma ya sha wahala da ni sosai. Amma tunda aka zo wurin faɗan nan sai dai ce min very good na yi.
To, a cikin wannan sinasinai da aka yi a season 1, wani guri ne wanda ya fi burge ki? Wataƙila ke kanki ma kina ƙara kunna ki kalli kanki.
Gaskiya inda ya fi burge ni inda nake iske shi a joint. Taufik, ashe kai dama munafiki ne, maha'inci, maci amana. Au dama nan ne wurin aikin naku ko? Shine yake ce min workshop muke a nan, na ce dama nan ne wurin aikin naku, sai kuma inda na ɗauko abin duka na daddake shi ɗin har yana jani lawan jani lawan, to gaskiya wurin ya fi burge ni.
To a bayan wannan tafiya ta yi tafiya a shirin Hagu da Dama wanda anan aka fi sanin ki, lokaci ɗaya tsilim sai a ganki a TikTok kina jawabin ke kin bar fim. A wannan lokaci me ya faru wannan sanarwa ta fito?
To wallahi babu abin da ya faru. Ni dai babu abin da ya faru, Allah wannan dai tsakanina da mahalicci na ne yaya. Kawai ni ina na zauna na yi tunanin mutuwa ne da kuma makomata.
Sai kika je sabga kawai ta fita a kanki.
Sai na ji kawai fim ma ya fita raina.
A wannan lokacin wani mataki kika fara ɗauka?
Matakin da na ɗauka, na yi nafila ne na kuma faɗa wa Allah, na ce idan abin da nake ji a zuciya na alkhairi ne to Allah ya tabbatar min. Kuma ina roƙon ka Ubangiji ka cire min sha'awar fim, saboda ni gaskiya ina sha'awar fim a cikin zuciyata sosai. Na ce kuma idan abin da nake ji a raina alkhairi ne Allah ka tabbatar min kuma ka cire min sha'awar fim a raina. So kuma bayan nan ni kaina ma lokacin da na ɗauko wayata na kafa a gabana ne wannan, in yanzu za ka tsare ni maka cin faɗa maka bayanan da na yi a lokacin nan ba zan iya maimaita ma ba.
Kawai ji kika kina faɗa?
Ni dai kawai ji ne ina faɗa. So kaga daga Allah ne.
To wani zai ce ai to gashi tunda kin gamsu akwai iyayen gidanki da sauransu kamar shi Abba Ɗorayi. Wani zai ce to ai da za kika yanke hukuncin barin na wata za ki tambaya Abba, Abba ina so in bar harkar nan kaza da kaza, kamar ta inda aka hau ta nan ina ake sauka. Kin yi wannan tunanin ko yaya?
Wallahi na yi wannan kuskuren. Ban yi wannan tunanin ba gaskiya, saboda shi ai yayi Abba ya san wace ce ni. Kawai ni idan na tashi yin abu kawai zan bigi gaba ne in yi shi. So gaskiya abin da na yi kuskure ban faɗa masa ba gaskiya. Mutane da dama ma ya kamata a ce na sanar musu, amma abin da yasa ban faɗa musu ba, na san idan na faɗa zai ƙara bani haƙuri dan ya kwatanta min ki yi haƙuri in wani ƙalubale ne zai wuce. So gaskiya shi abin da yasa yayi Abba ban faɗa mashi ba kenan. Ban faɗa masa ba saboda zai kwatanta min kuma ya ban haƙuri, kuma ina ganin mutuncinsa. Idan har haka ta kasance zan haƙura. So ni kuma na san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Kawai kin ji abin ya fita.
Na ji abin ya fitan min a raina gaba ɗaya.
Na'am. To bayan kin yi wannan sanarwar, biki ji daga baya kuma irin kai kun haƙura in ci gaba ne ko yaya?
To, ni dai ina ta ba Allah zaɓi. Ni Allah ma ya fitan min da miji na gari in yi aure yaya.
Ƙurin wasu kin gama magana tunda kika ce batun aure, ai kin ga an gama, tunda ko mutum a ciki yake yi da sauransu, na san masoyan shi babban fatan su shine idan an samu miji a ce ai aure. Saboda ko makon da ya gabata mun zauna a nan gurin ɗan Hajiya, maganar da yake in ka ce wace shawara zan ba macen da ta zo za ta fi yanzu, zan ce ki aure. In ta ce a zan ce karatu. Idan ya zama dole wannan ne babu yadda za ta take da sha'awa, ya ce shine zai iya barinta ta ci gaba din. Yanzu an shiga season 2, ba kya karɓar kiraye-kiraye tunda wataƙila kin ga kiran bayanin da kika fitar a baya an kwana biyu. Yanzu kuma an shiga season 2 na Hagu da Dama kuma an ci gaba da ɗora ana gani, wani ma ba zai san kin bari ba. Kina ci gaba da karɓar kiraye-kiraye ko ƙwaya?
Ina ci gaba da karɓa, kuma na samu ma ƙalubale gaskiya bayan wannan posting ɗin, saboda ko yanzu haka mutane in suka kalli fim ɗin za su dawo ko wani ya man text, saboda ni tunda ma ne posting ɗin sai na rufe layuka na saboda yawan kiran da nake samu. So bayan nan sai ake in an ga wannan season 2 ɗin sai a kira ni ko a mun text. Ya kin ce kin daina fim kuma kin koma, dama ƙarya ne. Gaskiya na samu wannan ƙalubalen sosai daga hannun mutane, wasu ma za su kira ni, wasu ma manyan mutane ne.
Za su ce min ya na ce kuma na daina kuma na koma. So ga wanda bai san abin ba kenan, saboda ai shi fim lokacin da ake shooting din shi ba lokacin ake sake shi ba. So wanda yake cikin industry shi ya san wannan. So kuma na waje kawai suna kallon ai fim ma bai da wahala. Ana sai ana ɗauka ma ana saki. So
To amma yanzu ya mutane za su fahimci me ya faru, ta yadda za su fahimci cewa wataƙila ba ɗaukan yanzu ba ne, ya abin ya faru? An ɗauke shi ne tun a baya da yawa aka je hutu kafin a dawo ci gaba da sa kwakwai abin yake?
Gaskiya mu wannan fim ɗin da aka fara an ɗauki har season 2. Don ina ganin kamar ma har ƙarshen season 2 an ɗauka. An ɗauki season 2, dama season 3 ne ya rage ba a ɗauka ba. Aka ɗan dakata aka tafi hutu, daga hutun nan ne na ɗan samu matsalar rashin lafiya. Shi ma kuma ya samu ya yi Abba. So kuma yanzu dai already dai shine ake haska season 2 ɗin da aka ɗauka.
So, a tsakiyar gurin dama kika fita da sanarwa cewa kin bari.
Gaskiya tun daga lokacin nan ban sake.
Ma'ana kin bar fim kafin a zo a ci gaba da sawa a YouTube. Wanda kuma tuntuni dama an ɗauke shi yana ƙasa a
Eh, kafin a saka. Eh, an ɗauke shi gaskiya.
To daga baya kun taɓa zama da Abba akan irin waɗannan batutuwan, wataƙila ce to ƙanwata kika yi kaza ko to shikenan ta wuce ko kaza ko wani abu?
Eh to gaskiya ba mu zauna da shi ba, amma dai dama na san ya ji zafin abin da yake, kuma na san mutum ne mai yafiya. Bayan nan ba a ma wuce sati ɗaya ba kenan ko biyu. Sati 2 kenan da nemin magana a WhatsApp, dan ni kunya ma na ji in kira sa gaskiya. Na ce mishi ya Allah ka yafe min yaya Abba. Na san na maka ba daidai ba. Ya ce wallahi Maryam ban riƙe ki da komai ba. Na ce to, ya ce Allah ya yafe mana, muka gaisa kuma shi kenan daga yanzu kuma muka ci gaba da gaisa muka manta.
Yanzu kin ce wataƙila kawai jira kike idan wani ya fito kawai za ki ƙara gaba ki shiga ɗakin.
Eh to ba ma wani ya fito ba, in Allah ya zaɓa min dai ai akwai. In Allah ya zaɓa min dai na ji mutum ya kwanta min a raina, hankali na ya kwanta da shi, na yarda da ilimin shi da yanayin rayuwar shi, to zan fitar da shi.
To. Har yanzu kina nufin duk cikin su ɗin ba wanda ya kwanta miki, kawai kula su kike yi?
A'a, wani irin kulawa, ni ba na ma kulawa. Ai yayi duk wanda ya san Maryam gaskiya ya san ni ba ɓangaren soyayya aka same ni.
To.
Gara ma a ce ma wasa da dariya haka da abokanai, yawan abokanai. Amma gaskiya.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.